Muna mishi addu'a, Allah ya bashi mulkin Bauchi, Allah ya bashi jihar Bauchi, Gombe Allah ya bawa mai lantarki, Allah ya bawa mai lantarki, Yobe ma Allah ya bamu, Maiduguri, Borno Allah ya ba mu wannan jagora namu, shi ma gashi nan da kun gashi kun ga ustazu kuma jarumi. Muna ƙara yin addu'a, Taraba Allah ya ba farfeso, Allah ya ba farfeso, Adamawa ma Allah ya ba mu. Ya Allah, muna roƙonka duka Najeriya, Allah ka ba mu mulkin Najeriya gaba ɗaya. Wannan sabuwar fati, Allah ka kawo muna wannan canji mai albarka, canji mai alkhairi, canji mai daɗi, canji na zaman lafiya, canji na kwanciyar hankali, canji na walwala, canji wanda yake mai alkhairi. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Kwankwasiya! Ba sa ji. Kwankwasiya! Najeriya! Najeriya! Bauchi fa! Gombe fa! Yobe fa! Borno fa! Adamawa fa! Taraba fa! Kwankwasiya! NNPP! Your Excellency, with your kind permission, I will invite the state chairman of the New Nigerian People's Party, Alhaji Sani Shehu Malam, to give us welcome address. Your Excellency, da yadda kare rinka za mu gayyaci gogaggen ɗan siyasa, tsohon hannu, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi, Alhaji Sani Shehu Malam, domin ya mana jawabin maraba. Mr. Chairman, in kana kusa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa, 'yan takarar gwamnoni, 'yan takarar sanatoci, 'yan takarar 'yan majalisar tarayya na jihar Arewa maso Gabas, 'yan uwana 'yan siyasa, jami'an tsaro, 'yan jarida, sauran waɗanda suka rako mu suka taya mu don mu sauke wannan nauyi na wannan rana. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, an kira ni in yi jawabin maraba wa waɗannan mutane namu da suka zo mana jihar Bauchi don mu zo mu tabbatar da ɗan takararmu, ɗan takararmu da kuma ɗan takararmu na garinmu, wanda yake ba wanda in ka ji an ce mutum yana ce shi ne wane ko yana kama da wane, to bai zama wanan ba. Don in ka ji ana ce wane ɗan gari ne, wane ɗan, to in ka bincika yana da asalinsa. Mai yiwa kabila kabila ne ko baina baina ne. Don haka mu mun gabatar da ɗan takararmu kuma mun kawo ɗan takararmu, shine Halliru Dauda Jika, wanda ɗaya ne tamfar dubu, wanda kowa kuma ya san shi kuma kowa ya sani. Mu a wannan gari namu na jihar Bauchi ba wai farau ba ne, kuma wannan ba zai zamo ƙarau ba da ikon bizinillahi. Mun kawo gwamna Isa Yuguda, wanda an ce ba za mu iya ba, an ce mu ba kowa ba ne, ba komi ba ne. Mu muka jagoranci kawo Malam Isa Yuguda, kuma ya yi wata 20 ya rabu da mu ya bar mu, muka kuma yadda muka tsaya a cikin jam'iyyar, babu gudu babu ja da baya. Muka zo muka gwabza da shi, ya zo zai zama zai kawo ɗan takarar gwamna ya zama sanata, muka kore shi, muka hana shi, muka kawo Barista Muhammad Abdullahi Abubakar. Bayan mun yi wannan, shi ma Barista Abdullahi Abubakar ya ce shi ma ya ji ya iya ya gani, ya shiga cikin sahun mulakawu na jihar Bauchi wanda suke kama talakawa suke cinyewa, suke hana su cin abincinsu, suke hana su abin da ya kamata su hana su. Da ya shiga cikin layinsu, sai muka musu kuɗin goro, muka ce Allah ya kai mu. Da ya zo muka kawo Kauran Bauchi. Bayan mun kawo Kauran Bauchi, shi ma Kauran Bauchin yanzu ya cinye albashin mutane. In a wannan taron aka zo wannan taron, Kauran Bauchi ba ya fara ci a'udhu billahi sai ya kira sunan matarsa, domin matarsa ne ke karanta jawabinta. Ya kamata duniya ku sani, mu kuma ba mata muka zaɓa ba, gwamna muka zaɓa. Kuma sannan mu a nan jihar Bauchi ba wani dan mara a cikin mu, mu muke siyasar nan, kuma a nan ake koyon siyasar nan. Ina mai tabbatar muku da cewa alfarma Annabi da Alkur'ani, da ikon Allah ba mu yi zaɓen tumun dare ba. Kuma in Allah ya sa da kamar yadda muka haɗu a nan, bayan mun raka shugaban ƙasa an rantsar da shi, da ikon bizinillahi shi ne zo ya rantsar mana da gwamnan mu, Sanata Halliru Dauda Jika, a nan jihar Bauchi. Kuma a wannan gurin ya zama wajibi mu sake faɗa muku 'yan siyasa, mu Ba wai 'yan matan gara ba ne, mu ne garan ko mu muke ɗaukan garan. Kuma da ikon biiznillahi za mu ci zaɓen nan, za mu ci zaɓen nan, za mu ci zaɓen nan. In Allah ya so yarda, za mu kafa gwamnati a wannan jiha ta Bauchi. Kuma musamman yanzu ma ba zan ce jihar Bauchi kaɗai ba, dama muna tafiya ne kamar twins, wato Bauchi da Gombe. In Allah ya sa da za mu karɓi gwamnatin nan a wannan karni da ikon biiznillahi. Don haka jama'a da nake muku maraba da zuwa wannan taron, na muku alwashi da ɗan takara na, kuma ina mai tawassali da sunan Allah, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, na tabbatar muku da cewa da ikon biiznillahi za mu kawo wannan gwamnatin in Allah ya so yarda kusan 100% da ikon biiznillahi. Kuma ina muku fatan wanda duk ya zo nan jihar Bauchi lafiya, Ubangiji Allah ya mai da shi gidansa lafiya, Allah ya kiyaye masa hanyarsa. Kuma waɗanda suka zo karɓan tuta a nan jihar Bauchi, a nan Bauchi, a stadium ɗin Bauchi, Allah Ubangiji ya sa ku karɓi tutar nan a sa'a, kuma Allah Ubangiji ya sa mu haɗu a wajen rantsar da ku a dukkan matakai irin na matsayuka da kuka tsatsaya gwargwadon hali in Allah ya so yarda. Ya zama wajibi mu sake kira a gare ku, shi ma Rabiu Musa Kwankwaso ba rago ba ne, ba malalaci ba ne, kamar yadda muka faɗa a team ɗinsa duka wanda suke raka shi suke taya shi talle, babu wanda zaka je garinsa ka gan shi hoto. Yawa, sai dai 'yan gidan rediyo duk mun san su, amma na tabbatar muku da cewa babu wanda zaka je garinsa ka gan shi hoto. Mu ɗin nan ba 'yan matan gara ba ne, an zo an gan mu a garinmu, kuma ba shugabanci ne da mu ba, mu nasara muke so. Don haka wanda yake tunanin wai muna yi ne don muna neman shugabanci yana yaudarar kansa. Gwamnoni nawa muka bari muka zanna abin mu zaman kanmu, tunda muna zaman kanmu. Da haka ba dole ba ne mu tsaya mu ci zarafin mutane, amma dole ne mu yi biyayya wa na gaba da mu gwargwadon hali. Na gaban nan a matsayi ne ko a shekare, to dole za mu musu biyayya gwargwadon hali. Ya zama wajibi 'yan jam'iyya ku gane cewa jam'iyya ta fi gaban kowane irin al'amari. Mu 'yan jam'iyya muna biyayya wa jam'iyya, muna kuma biyayya wa shugabannin jam'iyya gwargwadon hali. Kuma in Allah ya so yarda, alfarman Annabi da Alkur'ani, za mu karɓi gwamnatocin nan kamar yadda kuka gani da ikon bi iznillahi, insha Allah rabbi. Ina mai godiya mu wannan dama da aka bani. Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. NNPP! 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 Najeriya! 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 Bauchi! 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 To wanda ma bai ji ba, don girman Allah muna roƙon Allah a isar masa. Kuma mu mun faɗa babu gudu babu ja da baya, mu 'yan garin nan ne, kuma haifaffun garin nan ne, iyayenmu ma haifaffun garin nan ne. In mutum yana tunanin wani tunani, ya nemo mana tarihin uban kakansa, za mu gaya masa mu ma a garin nan in Allah ya so yarda. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kwankwasiyya! Haba maza! Kwankwasiyya! Najeriya! NNPP! Sabon Najeriya! Your Excellency, with your kind permission, I'll invite the national chairman of the New Nigerian People's Party, in person of Professor Rufa'i Ahmad Alkali. Mai girma jagora, da yadda ka da izininka, za mu gayyaci Ali Orin ta jiya, tsoho mai daka wa yaro kashi, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, Professor Rufa'i Ahmad Alkali, domin mu ji sauraron jawabinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. May I invite all the members of the National Working Committee here present to join us here to welcome our presidential candidate and the leader of our great party. Your Excellency, sir, our presidential candidate and the leader of our great party, Senator Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, the president in waiting, the running mate, Bishop Isaac Idahosa, the chairman of Board of Trustees, here represented by the Secretary of the Board of Trustees, Engineer Buba Galadima, members of the National Working Committee, other members of the National Executive Committee here present, Our governorship and deputy governorship candidates, our senatorial and House of Representative candidates here present, our state chairman, our field commanders, members of the House of Assembly here present, other distinguished members of our great party, invited guests, members of the press, ladies and gentlemen. Your Excellency, on behalf of myself and on behalf of the members of the National Working Committee, indeed the entire members of the NNPP nationwide, wish to welcome you here to Bauchi, the zonal headquarters of the Northeast. Today we are happy to receive you personally because I also have came from the Northeast. Therefore, it is a great pride that Your Excellency decided to this second level of our campaign in Northeast. We are proud of you, sir. Your Excellency is well known. When you had the opportunity to serve as the governor of Kano State, you did not disappoint Nigerians. When you had the opportunity to go back again to Kano State for the second time, you did not disappoint Nigerians. When you had the opportunity to serve as a minister of the Federal Republic of Nigeria, a minister of defense for that matter, you did not disappoint Nigerians. When you had the opportunity to serve as the senator of the Federal Republic of Nigeria, you did not disappoint Nigerians. Virtually everywhere you serve, you've left a legacy of performance, of achievement. Your government has been transparent, open, accountable. Today, there is no governor that can match your achievement in this country. We are proud of you, and largely because of that, Nigeria today are calling you to come forward and step forward to stand for the president of Nigeria, and we promise we are going to elect you, inshallah. Because Nigeria today are waiting for a leader they can trust. They are waiting for a leader they know has compassion for them, who cares for them, who understands them, a person who cares for the talakawa, for the ordinary citizens. You are a person of respect of institutions, traditional, religious, everything. Nothing is left behind. Therefore, your choice of Bauchi as the headquarters of the Northeast Zone and also historically one of the bastions of politics in Nigeria, we know you have also element of history in your life. You always use it and you never forget it. We are therefore welcoming you and all other people who came from all over the state, not only in the Northeast, but all over the country to welcome you. And today is the beginning of the beginning of the beginning of the beginning. And inshallah, victory is our own. We want to assure you, the people of Bauchi State are for you. We are going to vote for you massively. We want to assure you, the people of Gombe State, the jewel in the savannah, are going to vote for you massively. We want to assure you the people of Adamawa State are going to vote for you massively. The people of Borno, our Kanuri people, my friends, will never ever disappoint you. They are going to vote for you. Our people in Taraba State, they'll be there for you. Our people from Yobe, they are going to be for you. Sir, you led a revolution. You created a national movement, and this is unstoppable. And I can see today, as from today, this night, most of those who took us for granted and took you for granted will never sleep. Inshallah, the journey to the villa has commenced in earnest. And God will be our protector and our guide. Sir, NNPP!
No, ban ji ku ba sosai. Don Allah, in kun zo dalilin Senator Rabiu Musa Kwankwaso, in baka manta bakinka a gida ba, to ka yi magana mu yi masa barka da zuwa a nan ƙasar Bauchi. NNPP! Najeriya! Gombe fa! Ban ji ba dai. Bauchi fa! Yobe fa! Taraba! Adamawa fa! To, insha Allah mun kama hanya, kuma muna maraba da babban baƙonmu, mai chairman na Bauchi State ya yi magana, ba zan maimaita ba, maganganunsa masu ƙarfi ne, ko su kuma sun shiga cikin kowa. Saboda haka muna maraba da shugaban ƙasa mai jiran gado, Senator. Wai ɗan Borno mun manta da su, ashe su ma suna nan ko? To su ma za su na nan, musu maraba. Saboda haka muna faɗi cewa tun daga chairman na Bauchi ya yi magana mai ƙarfi, ba zan maimaita da Hausa ba, sai dai mu ce muku mun gode muku da kuka taso ko ta ina kuka zo kuka iso nan. Amma muna da roƙo guda ɗaya ko guda biyu wurin ku kafin miƙa wannan abun magana. Na farko, duk wanda ya zo nan mu tabbata ya yi rajista, yana da PVC nasa. Idan ka zo nan ka yi tsalle, ka yi rawa, ka yi ihu, amma baka da PVC, to duk zaɓen mu ya tsaya wannan rawan naka da tsallen naka. Na biyu, ya kamata ranar zaɓe ku fito gaba ɗaya, banda tsoro, banda gardama, banda kaucewa, banda zare ido. Kowa zare muku ido, kuma ku zare musu ido. Ku fito ku tsaya, ku tsaya wurin zaɓe, kuma ku jefa ƙuri'a, ku kayar wannan ƙuri'a. Insha Allahu, Allah zai sa albarka wannan tafiya. Ina samarin Najeriya? Ina matan Najeriya? Ina matan Najeriya? To mun gode, mun gode, mun gode. Allah kuma ya sa mu wannan program lafiya, mu gama lafiya, mu koma gidajenmu lafiya. Allah sa albarka tafiyanmu. Bisalam.
NNPP! Nigeria! The National Public Secretary of the New Nigerian People's Party, Dr. Major Agbo, come over, please.
Thank you. Yeah. Thank you so much. NNPP! NNPP! New Nigeria! Nigeria! Bauchi! Gombe! Borno fa! Yobe! Thank you. Thank you so much, National Welfare Officer. Distinguished ladies and gentlemen, Your Excellency, we are going to move very fast. We will be calling on the Chairman, Board of Trustees of our great party, Dr. Boniface Okechukwu Aniebonam, ably represented by the Secretary of the BOT, Elder Engineer Buba Galadima, to come over to deliver his address. Thank you, sir.
NNPP! NNPP! Kun gaji ne? Yaya ba kwa amsawa? NNPP! New Nigeria! New Nigeria! Did you say progress? I didn't hear you. Our leader, our presidential candidate, Engineer Senator Rabiu Musa Kwankwaso, PhD. Our amiable national chairman of this great party, Professor Ahmed Alkali. All Your Excellencies, our gubernatorial candidates in this northeastern zone part of Nigeria, members of the National Executive Committee of our party, please allow me to stand on existing protocol. I elect to speak in English because I am representing the chairman, the founder, and the spiritual leader of our party, Dr. Boniface Aniebonam. It is important to tell the world and let those who have ears listen to me, that today in this country there is no vibrant, acceptable, growing political party like the NNPP. I also want to say that of all the candidates, presidential candidates for this 2023 election, there is no candidate that has got the quality, that has got the pedigree, that has got the capacity, that has got wealth of experience, and has got a record of performance like Senator Rabiu Musa Kwankwaso. He has all it takes in any part of the world to become leader and the president of his country. He is the most educated of all the presidential candidates, the most educated of all of them. He has got a record of performance while in public office that there is no candidate that can be compared to him. Above all, Senator Rabiu Musa Kwankwaso is the friend of the masses. Did you hear me? Did you hear me? As we go from door to door, from house to house, from village to village, from town to town, from local government to local government, from state to state, and meet the people and talk to them, the other candidates behave like vultures. They land at the airport, use political merchants to recruit and hire people, and then they end up in addressing themselves and disperse. I challenge with the strongest of voice any political party in this country that can gather such a crowd without paying one single kobo. Is there any?
No.
Is there any?
No.
This is why NNPP and its candidates is a party with a difference. That everybody in this country rests his hope on the success of this party come February 25th. And that when we leave here, I enjoin each and every one of you here to become a canvasser, a mobilizer, a contact person for this our great party. That what we will have on February 25th is a competition between the oppressed and the oppressors. That what we will have in February 25th, that it will be a competition between light and darkness. That what we will have on February 26th, 25th would be a battle between the good and the bad. And whatever I say here, NNPP and its candidates represent what is best for this country. For those of you, young men and women that I see in front of me, carry your destiny in your own hands. That on the 25th of February this year, it is for you To make sure that you unchain yourself from the burden of slavery as is being imposed on you by these oppressors. That we will show you the way, we will show you the light to do it. That on that day, each and every one of us will be an agent. And whosoever tries to tamper with our results, do whatever you wish to do to him because he has invited it for himself. So thank you very much. Time is running out. We will see you on that day, and we will go from house to house. We will visit all the hamlets, all the local governments, all the states to make sure that we carry the message of good, the message of light to every nook and corner of this country. Thank you very much. NNPP! NNPP! New Nigeria! Thank you very much.
Thank you so much, our very indefatigable BOT secretary, for that very brief one. Distinguished ladies and gentlemen, we will now be calling on our entertainers. We're going to give them just 3 minutes. We'll be calling on Malam Sani Danja and Matan Karo. If you are here, please dash here quickly. 3 minutes only. 3 minutes only. Are you here? Please, 3 minutes. Sani Danja, thank you.
Najeriya! Najeriya! To, yau ban ba da red card ba a nan cikin Bauchi, ya kamata a ba da red card. Duk inda na je sai na ba PDP da APC red card. Wannan hulunan jajaye naku shine red card, ku cire ku ba su red card. Kowa ya cire hularsa a ba su red card. A ba su red card. Yawwa, to, referee ya busa. An ba su red card. To, mu je zuwa. Mu je zuwa. DJ, let's go. To, kai.
Kafarka kafar mu. Kafarka kafar mu. Kafarka kafar mu.
Ku ɗaga masa.
Kana da masoya. Shirin ka shiri ne. Oga tsayin ka tsayi ne. Kai jagora ne. Kai jagora ne. Tafiyar ka. Wa za ya tare ka? Za mu sauka. A zo a yi sauka. Yabawa Alhaji. Alhaji Nasiru Alhaji. Wanda da babban aji. Faransa zai babuji. Nasarar ka tana da tsarin tafiyar nan.
Aha. To. To.
Sarki to. Sarki Rahamani.
Jalla gwani ya Allah. To, hannaye, hannaye, to, shi ne. Ku daga su saboda da yawa. To. Ya Allah, sa mu a sa'a. Ya Allah, ba mu rabo. NNPP ce a gaba. New Nigeria People's Party.
Ga Sani ɗan Inna, ga Sani ɗan Indo, ya fito da launin waƙa. Na jam'iyya mai kayan daɗi,
na jam'iyya mai kayan daɗi.
Jama'ar Najeriya,
jama'ar Najeriya, sai ku zo su ku karkasa kunnuwan ku ku ji. Kaga ba duba ba ne, kaga ba duba ba ne,
kaga ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne.
Na gano wargajewar APC, hawa, na gano tarwatsewar fada fa. Ku fito su yi tangal-tangal su haka. To ku yi tangal-tangal.
Gaskiya bata da birki.
Ya kayo canji.
Wannan daidai. Kasan farko ba shi so kayan sauti
Babu mai raba mu da wanga kayan daɗi ne.
Kurma ya fito don ya iya shan mamaki.
NNPP kai kana wai ta ina ne?
Ina ba ka je za ka ga sha mamaki.
Ba kuma yi cuku-cuku, ba kuma yi barazana.
Da yaran gwamnati za su yi da zinar jaki.
APC ta zama gawa, NNPP ake magana. Kwankwaso san magana na zaki da bayanai, an zo da bayanai idan jiya al'umma mun gane ba mai mana jan wuya. APC ta zama gawa.
Baba, ƙasar mu taka ce. Yardar Rabbu za ka yi. NNPP 'yan ƙasa, Kwankwaso za ka taimaka.
Buga tamburan ka ɗan sarki nagarta masu ganga. Sata ni yanzu Baba Rabi'u Musanmu ne. Kwankwaso za mu yi riƙon ƙasa, shi gatanmu ne. Za ka iya, Baba Kwankwasiyya gatanmu ne. Za ka iya, Baba Kwankwasiyya, kai namu ne.
Thank you so much.
Allah gatanka ne, Rabi'u gatanmu ne.
We'll bring you back. Thank you so much. Thank you so much, Sani Danja and his team. We'll bring you back. We'll bring you back. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, please, can we clear this walkway, please? Can we make this place free? Please, let's free this place. Let's put our hands together for Sani Danja and his team. Okay. Distinguished ladies and gentlemen, I want to welcome to the microphone the incoming Vice President of the Federal Republic of Nigeria, Dr. Bishop Isaac Idahosa, to address this great gathering. NNPP! NNPP! New Nigeria! New Nigeria! Nigeria! Your Excellency, you're welcome to the microphone.
NNPP! Ban ji ku ba. Na ce NNPP! Ku ce New Nigeria. NNPP! NNPP! Nigeria! Nigeria! Bauchi fa! Ban ji ku ba. Bauchi fa! Gombe fa! Borno fa! Yobe! Yobe! Adamawa! Now, Your Excellency, my principal, my mentor, my coach, Jagora, Madugu Sarkin Tafiya. The incoming President of the Federal Republic of Nigeria, Senator Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso. It gives me a great joy to stand before you all now to express my joy that Nigeria is about to have a fresh air in the presidency. Why? Because of the very present state of our nation is pathetic. We have been enduring what we call political comatose state of decayed infrastructure, insecurity everywhere, inflation to the highest digit like never before. And that is what Mr. Education, Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, thought it wise. He was a founding member of PDP, But he found out that they have drifted and the umbrella right now is leaking. The rain is beating Nigerians. That he thought when he goes and shifts and takes his idea to APC, there would have been a change. But we found that the broom is no longer sweeping. The more they sweep, the more the dirtier it becomes. So he decided not to fit into them, to take a courageous leadership step to take over the NNPP leadership so as to bring about his visionary experience, a man of political sagacity, a man that is a legendary, legendary in providing amenities and good governance. What he did in Kano is about to be replicated in Nigeria. I want you all to go to your various states, wards, local governments, to begin to display this gospel of a new Nigeria. To go and begin to display the goodwill that we have of this country. Let's have our voters card and ensure come 25th of February, we vote in the incoming president of the Federal Republic of Nigeria and all the national houses of assembly. NNPP, Nigeria, Nigeria. We have a visionary leader who is courageous, a visionary leader who is the man of the masses. Whatever you saw him did in Kano, Nigeria will experience a much more in the person of His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. And I want you to understand that we are in this race to win it. Come 25th of February, by the time it's announced by INEC, we shall come out victorious. Nigeria! Nigeria! Thank you very much. Thank you so much.
Thank you so much, Mr. Vice President, for this very beautiful one. NNPP, are we excited at this guy? Are we excited that we have a vice president that has capacity? Are we excited that we have a vice president that has what it takes to move Nigeria forward? Assisting Mr. President. Can we put our hands together for him once again? Mr. Vice President, we are grateful to you. Thank you so much. And distinguished ladies and gentlemen, I will be inviting the national chairman of our great party to come over once again to assist Mr. President to present flags to the six governorship candidates across the northeastern region. Mr. President, sir, your children are here. The candidates, the incoming governors across the six states are here. They are waiting for you to be handed the flags with which they will hit the ground running. Thank you, Mr. President. Please, let's clear up this walkway, please. The walkway, please. Where are the security men? Please help us clean up that place, please. Please. Please help us clean up that place.
Sulhu maganin yaƙi, baban Isa Hamshaki, baban Yusuf da ranarka, da baban Hafsa alkhairi.
Thank you so much. Mr. DJ, Mr. DJ, Mr. DJ, please, we have a challenge here. I want to appeal to everybody except the six governorship candidates to please go off this podium. Mr. President will not be here until this place is cleaned up. Mr. President will not be here until we're having only the six governorship candidates standing here. Distinguished ladies and gentlemen, please let us save time. Let's walk away from this podium. The security men, please assist us. Thank you. Please.
Allah shi ke maka mai tafiya da farar niyya, NNPP ta mun iya, da mutu muna jira, mun gama shan giya, da kaɗan mu shige jira, Allah ya samu kankara, lokacin ke jira ko abinci ma ya gagara. Ga mu a inuwa, amma zafi yayi yawa, lokaci ta kawai, mu
State by state.
Talauci yawa, talauci mai yawa, a garin kuma ba ruwa, babu wuta ba ayyuka doka ne.
Mr. DJ, please. Your Excellency, what is it? Your Excellency, we will be calling on the governors one by one, state by state, to come up to you to pick up the flags. Can I have a place to where the flags? Where are the flags? Please come.
NNPP, New Nigeria. Ina matasa? Ina 'yan NNPP? Jama'a, assalamu alaikum. Let me start by thanking Almighty God for showing us this very historic day today, when we are going to give our flag bearers here in the Northeast their flags. Our governors, six of them are here. The flag bearer in Borno, sorry, in Adamawa State, unfortunately, we lost our Director General of his campaign just a couple of days ago. Let me take this opportunity to tell Nigerians, not only people of the Northeast, that the party NNPP has come to an age now. We are in all the wards of this country. We are in all the local governments. We are in all the states, in all the zones, and our national leadership is in place. I'm also happy to say that today we have the largest number of candidates fielded by INEC, and at the same time the best in terms of quality. We thank Almighty God for giving us this opportunity, and of course it's an opportunity not only for those of us in the NNPP who are given an alternative to the two dead parties, the PDP and APC. I'm so happy that this party has been accepted by the vast majority of Nigerians, both at home and abroad. And that is why everybody today believes that our party is the only growing party today in this country. We thank God for that. And it's also an opportunity to remind all those who are here and those who are listening to us at home to continue raising the flag of our party, the New Nigeria People's Party. We believe that the two parties that have ruled in the last 24 years or so have failed the country in terms of security, in terms of economy, in terms of infrastructure, and of course, even in terms of the unity among Nigerians.
So we believe that this party is the only answer to the failures that we have witnessed in the last 24 years in this country. NNPP. At this juncture, I would like to invite our candidates in alphabetical order of their states to come forward and collect their flags. And by giving them this flag, it means as from today, they should go out there and work harder together with all other candidates, with all the leadership of the party, including the stakeholders, members of the PCC, members of our various committees at national and other levels across the country. NNPP. Jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara godiya ga Allah, kuma in gode wa 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya gabaki ɗaya, mu 'yan jam'iyyar NNPP mu ne muku godiya, kuma Allah ya muku albarka, 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya sun karɓi jam'iyyar NNPP. Duk inda ka shiga, duk inda muka shiga a Najeriya, sai kaga talakawan Najeriya na murna, suna farin ciki domin sun ga mafita. Sun ga mafita a Najeriya. Mun samu 'yan takara ƙwarara a jihohi. Muna godiya ga Allah. Muna godiya ga Allah da ya bamu 'yan takara na ƙwarai, 'yan takara masu kishi, 'yan takara masu daraja. A nan nake son jawo hankali 'yan Najeriya da cewar wannan jam'iyya muna da shugabanci a kowace ward a Najeriya, haka a kowace local government, a kowace jiha da kowane zone da ma ƙasa gabaki ɗaya kamar kowace jam'iyya. Ina son kuma in ce mun sa 'yan takara nagartattu masu daraja, ba bargurbu ba, ba waɗanda aka haɗa kai da su aka ɓata ƙasa ko kuma su suka ɓata ba. Muna gode wa Allah da ya bamu wannan dama. Ga 'yan takararmu na gwamna, duk wanda ka kalla za ka ga fuskarsa da annuri da farin ciki da godiya ga Allah. Na tabbata duk wanda ya kalli Dokaji, duk wanda ya kalli Halliru Dauda Jika, ya san cewar a wannan jiha tamu ta Bauchi lokaci ne kawai. In Allah ya yarda, duk wani talaka mai mabukaci, duk wani ɗan adam da yake wannan jiha wanda yake da rijista, in Allah ya yarda, in ya fita zaɓe, ga wanda zai zaɓa. Haka 'yan takararmu na jihohin nan guda biyar da muke da su, duk da wannan jiha mutum shida kenan. Muna fata Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara domin mu samu a samu sauƙi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna so musamman matasa, kar ku sassauta, kar ku yi ƙasa a gwiwa. Ku tsaya ku yi aiki. Kuma Allah ya taimake mu, wannan karan an je an sa hannu akan doka, dokar da barayin ƙuri'a ba sa so. Kullum zance suke sai a canja, duk da alƙalami ya bushe, lokaci ya wuce. In Allah ya yarda, za a yi zaɓe na gaskiya a zaɓuɓɓuka masu zuwa a wannan ƙasa. Idan kun koma gida, ku tsaya ku jajirce, ku tabbatar da cewa saƙo ya je ƙasa. Talakawan Najeriya da 'yan kishin ƙasa da 'yan Kwankwasiyya da 'yan TNM da duka Mutane da ƙungiyoyi waɗanda suke goyon bayan wannan jam'iyya, goyon bayan canji a wannan ƙasa, lokacin aiki ya zo. Aski ya zo gaban goshi. Wannan aski, in Allah ya yarda, sai an yi shi lafiya, an gama lafiya. NNPP ta ci zaɓe, talakan Najeriya ya samu sauƙi, mata musamman waɗanda suka fi kowanne ɓangare musamman shan wahala a wannan ƙasa tamu. A nan nake son in sanar da ku matasa, musamman harkar iliminmu wacce muka shigar a cikin tsarinmu. Wannan tsari na ilimi wanda muka ce za mu yi azuzuwa 500,000 a wannan jiha da wannan ƙasa gabaki ɗaya, muna sa rai in Allah ya yarda, dole masu posters ɗin nan su ajiye ta, masu posters su ajiye, a ajiye billboard, kowa ya ajiye billboard ɗinsa saboda mu ga mutane. Waye wancan? Kowa ya ajiye billboard. Saboda haka za mu yi azuzuwa 500,000 domin matasanmu, yaranmu, 'ya'yanmu da jikoki, mutum kimanin miliyan 20 ya koma mu zuba su a cikin aji. Lokacin jahilci a Najeriya ya wuce, yanzu lokacin ilimi ne, lokacin haske. Bayan wannan, babu wani mutum, musamman 'ya'yan talakawa, da za su biya naira 1 domin su yi WAEC, domin su yi NECO, domin su yi JAMB. JAMB idan ka yi ta, sai ka yi shekara 4 kana amfani da ita. Wannan shekara 4 muna sa rai in Allah ya yarda mun samar maka admission ko a Najeriya ko a ƙasar waje. Burinmu shine ɗan talaka da yake tuƙa jaki ko yake tuƙa keke ko yake tuƙa takalminsa, mu gan shi a sama yana tuƙa jirgin sama cikin yarda Allah. Burinmu shine wannan, musamman mutane da suke da rauni, sassa da suke da rauni, a cicciɗa su su kai inda ma ƙasar nan za ta zauna lafiya. Tattalin arzikin ƙasa ya shiga rigima, kowa ya sani. In banda ma Allah ya taimake mu, akwai godiyar Allah, wannan matasan nan da ƙarshen da ka kalli wani, tausayinsa ma ya sa sai ya sa ma ka fashe da kuka. Ina so in sanar da ku cewar akwai tsari na musamman na harkar shan ƙwaya. Za mu makarantu a ƙasar nan na tabbatar da cewar matasanmu da suka samu kansu a cikin matsala, an tura su sun warke, an ba su aikin yi, an ba su jari, sun zama mutane masu daraja a wannan ƙasa tamu, kamar inda muka yi a Kano. In mutum yana son ya je Kano ya tambaya, dukkanin wannan yara sun zama manya-manyan mutane a halin yanzu nan. Bayan wannan, za mu ƙara yawan soja, mu ƙara yawan 'yan sanda, mu ƙara yawan al'umma da suke ba mu shawarwari domin kowa ya zauna lafiya a wannan ƙasa tamu. Kuma ga wannan gwamnoni, ga sanatoci, ga House of Reps members da State Assembly, wanda dama sai da muka zaɓo su. Wannan mutane da kuke gani a kusa da ni ba fa ƙananan mutane ba ne, kar fa ku ɗauka irin je ka na yi ka ne na wancan jama'iyyun. Wannan mutane aƙidan mu ɗaya, tsarin mu ɗaya, tunanin mu ɗaya, aikin mu ɗaya, hankalin mu ɗaya. NNPP. Saboda ƙarancin lokaci, kuma na san wasu suna da abubuwa da yawa, a nan nake son mu tsaya mu ba da tuta. Amma Allah da yau ɗin nan za mu yi hira ƙarfe 8. Abubuwan da ba a faɗa ba a nan, in Allah ya yarda za a faɗa.
Kuma muna so kowa ya je ya saurari rediyonsa ƙarfe 8 a wannan jiha da ma Nasara a Nasara Rediyo a jihar Kano. Ƙarfe nawa ne? O, 7 ne ma? A yayi kaɗan, 7 zuwa 8 sai ka ce ɗan dagaji wanda za ku samu ne, ya za ku yi mana haka? Ba ku son a yi maganar ne? Ko kuma irinsu ne can da suke? Saboda haka a wannan lokaci nake so mai girma chairman da ina publicity secretary, publicity secretary, can you please invite our candidates alphabetically going by their states? Okay, ina Bauchi?
Nema maganin babu, kyauta maganin rowa, alkhairi gaban sharri, daji ba a makeji, sarki ba a ma dole, aljan maganin maye, dodo maganin sulhu maganin yaki, baban Isa hamshaki, baban Yusuf da ranarka, ga baban Hafsa alkhairi, girma kawai.
A saurara, a saurara, dole ku kalli Halliru Dauda Jika. Dole wannan bawan Allah idan ya zama gwamnan Bauchi, ai kun san ba ma Bauchi ba, ko mu maƙota maƙota ma na tabbata za su yi farin ciki. Gogagge, masanin mulki, masanin aiki ya sami gwamna a jihar Bauchi. Saboda haka muna yi masa fata alheri. NNPP. To bari na daga nan da mu da chairman. NNPP. Allah ya ba mu sa'a. Dr. Umar Alƙali. Ina jin Dr. Umar Alƙali shi ne ɗan takararmu na jihar Borno. Muna addu'a, muna addu'a ya kasance wannan gwamna shi zai kawo mana ƙarshen matsalar tsaro a jihar Borno. Muna addu'a irin talauci da yake ƙasar nan, musamman a guraren da ake da matsaloli irin jihar Borno. In Allah ya yarda, wannan gwamna shi zai kawo mana zaman lafiya, kwanciyar hankali, inganta arziki, noma ya inganta, masana'antu, matasa su samu aikin yi a jiharmu ta Borno. Ku ajiye wannan kai, ajiye aka ce zan sa fitar da ke da gurin nan. NNPP. Saboda haka, a madadin dukkaninmu nan da muke tsaye da zaune da kuma al'umma da suke ƙasar nan masu son canji, musamman na jihar Borno, muke so mu ba da wannan tuta a matsayin fandisho na zaman lafiya da kwanciyar hankali, ƙaruwar arziki a jihar Borno ga wannan shahararren gogaggen ma'aikaci kuma ɗan kishin ƙasa. Ina tuta? A kawo tuta.
Da sunan Allah, da sunan Allah, da ni da chairman, profesan siyasa, muke ɗaga hannun ɗan takararmu na jihar Borno da addu'ar Allah ya ba mu sa'a. Waɗannan mutane da suka hana kowa sakewa, Allah ka taimaka mana a wannan sashi na Najeriya da muke fama da matsaloli iri-iri. 'Yan kishin ƙasa su fito ranar zaɓe su jefa ƙuri'a wa jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a cikin kwando. Abin sha'awa shine duk matan da suke gurin nan ma sun fi kowa farin ciki, domin sun san cewar cikin yarda Allah idan wannan tafiya tamu ta samu nasara, da mata da matasa, ba zan ce da ku komai ba dai, Allah ya kai mu lokacin. A daga hannunsa, Allah ya ba mu sa'a. Thank you, Allah ba mu sa'a. Hamisu Ahmed Mai Lantarki, ɗan takararmu na Gombe.
Raba gardama na Gombe. Mai lantarki muke jira. Hamisu Ahmad ƙara kammara. Asuba ta yi na ji zakara. NNPP gida gida. Ba ma kashe kai da wahala ba. Aikin wani ba namu bane ba. Lantarki ba muke jam'iyyar.
NNPP. To jama'a, ga fa Mai Lantarki, wanda bai san shi ba ya kalle shi sosai. Ku kalle shi sosai, wannan shine gwamna cikin yarda Allah, wanda yake 29 ga watan 5, in Allah da za a yi masa handover. Kuma wannan shine sauƙi a wannan jiha, wannan shine ci gaba a wannan jiha ta Gombe. Muna kira ga mutanen Gombe da su tsaya su jajirce. Canji wahala ce da shi, amma na tabbata inda na ga al'umma sun ɗau harami a ƙasar nan, ai sai mu ce kawai alhamdulillah. Allah mun gode maka. Talakan Najeriya yanzu ya tashi daga bacci, ba abin da yake so illa a kawo canji. Saboda haka a nan, a madadin chairman da dukkaninmu a cikin wannan jam'iyya, muke ba Mai Lantarki wannan tuta na sa fandishin aiki a wannan jiha tamu ta Gombe. Na je Gombe, na ga al'umma, na ga masoya. Allah ya ba mu sa'a. Na gata.
Mai Lantarki muke buƙata 'yan Gombe, NNPP ba za ta zo da asara ba.
Ya Rabbi Ubangijin fara.
NNPP. Chairman na party ɗin gabaki ɗaya, kun san shi ma fa ɗan Gombe ne. Saboda haka duk wani ɗan Gombe ya kamata in za shi zaɓe, na farko ya fara gode wa Allah, ya gode wa jama'iyyar NNPP da ta ɗauko gogaggen ɗanta, profesa na siyasa, aka bashi, muka zaɓe shi ya zama chairman, shugabanmu gabaki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Saboda haka muna godiya ga Allah, da sunan Allah muke ɗaga hannun Mai Lantarki da nufin cewar in Allah ya yarda kujerar Gombe tuni ma ta zo, an gama, magana ce ta lokaci da yarda Allah. Yawwa, yawwa, madalla, madalla. Next one. Yahaya Muhammad Sani, babban profesa, profesa ba ma profesa ba. Ya ma, go ahead, go ahead. Buga mana mu ji.
Sani namu kai alkhairi ne, kowa ya san ka kai fa mai adalci ne, mai kirki yayi da taimako limami ne, Musan zamani naka mai waƙa ne, Farfesa Sani asalin jagora ne, gwamna na Taraba kai muke so shi kenan.
Professor
NNPP. To DJ, ɗan saurara mana kaɗan ko profesan namu ya karɓi tuta. Alhamdulillahi, kusan duk jihohin Najeriya nan na halarta, na ziyarta, mun zaga. Mun je Taraba, mun ga masoya. Yau a Taraba an samu ɗan takara da ya haɗa kan Musulmi da Kirista. Mun samu ɗan takara da ya haɗa kan masu shi da marasa shi. Mun samu ɗan takara da ya haɗa kan maza da mata. Mun samu kan tsari ɗan takarar da ya tabbatar da cewar matasa za a yi musu abubuwa na alheri kamar yadda muka tsara a cikin littafinmu a wannan jama'iyya. Saboda haka wannan profesa ya gama karatu a duniya ga baki ɗaya, duk wani kalma, duk wani littafi, zai wahala ka ga wannan profesan bai karanta shi ba. Kuma ya yi nazari, ya ga cewar ya kamata a kawo gyara a jihar Taraba da Najeriya gabaki ɗaya. Da yawa daga cikinsu wannan professors da 'yan takarar nan namu su ne wanda muka zauna da su muka sa littafi, littafin da tun da ake siyasa a Najeriya babu wata jama'iyya, babu wani ɗan takara da ya taɓa yin irinsa. Ga matsala, ga amsa, ga ciwo, ga maganinsa. Wannan shine wannan littafi namu wanda wa'annan profesoshi da sauran shugabanni muka zauna muka zana bisa ga abubuwan da muka sani da abubuwan da muka gani. Saboda haka profesa, muna taya ka murna, muna fatan mutanen Taraba ga fa amsa. Duk wani bindin-bindin da ake yi da shiririta, da Allah da Annabi a haƙura, a zo a zaɓi amsar da za ta warware ciwace-ciwacen da muke fama da su. Saboda haka ciyaman, a ba profesa.
Ban sauna ne sai kai gwamnan Taraba da insha Allah.
Professor Sani Gumba ai alkhairi ne. Mai da kai aya da babban sauna ne. Sai kai gwamnan Taraba ne insha Allah.
Professor
NNPP. Saboda haka da sunan Allah muke ɗaga hannun wannan babban masani, masani wanda ma ya riƙe masu sanin, wanda ya yi vice chancellor a jami'o'i da yawa shekara da shekaru. A nan muke ɗaga hannunsa, muke jawo hankalin 'yan kishin ƙasa da duka al'umma, ranar zaɓe ka je ka zaɓi canji, canjin alheri wanda zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu Najeriya. Bismillah. Madalla. Daga nan sai to jama'a, wannan jihohin nan na arewa maso gabas, gaskiya talaka ya sha wuya. Talaka ya sha wuya, ya sha wuya a jihohin nan, wanda lokaci ya zo na canji. Shi ne ya sa don mu gani da ido muka karaɗe jihar Yobe, muka zaga local government, local government, muka ga bayin Allah mabukata wanda suke son canji. Yau shekaru barkatai tun da aka soma mulki na siyasa 1999, akwai jihohi waɗanda ba su shaƙi iska ba. Wannan iskar 'yanci Ba a shaƙe ta ba. Mulki ya zama mulkin gargajiya, mulkin gado. Mulkin siyasa ya zama mulkin mulaka'u, ya zama ko ka zo a yi da kai ko kuma an ture ka, shi kenan. Wannan ina ganin mun zo ƙarshe in Allah ya yarda. Jihar Yobe, na tabbata al'ummar Yobe da waɗanda suke nan da masu sauraronmu da ma wanda ba sa sauraronmu, wanda za su ji nan gaba, in Allah ya yarda sai an samu canji a wannan ƙasa da jihar Yobe da baki ɗaya. Wannan ɗan takara namu na san shi shekara da shekaru. Akwai daraja, akwai riƙon amana, akwai ilimi, akwai sanin ya kamata, akwai tausayi. Tausayi yau ya yi ƙaranci a gurin shugabanni a Najeriya. Tausayi, wani ce da kai na jin yunwa, maimakon ka tausaya masa, gani kake yi har yanzu ma yana nan, kai babu ruwanka da shi. Wannan bisa ga sani na ga wannan ɗan takara tamu, Alhaji Garba Umar, in Allah ya yarda za a samu canji kuma talakan jihar Yobe zai dara.
Ka ji kiɗan marke ajalin zaki.
Ka ji kiɗan marke ajalin zaki.
Shi ne mafita 'yan Yobe ku tashi.
Shi ne mafita 'yan Yobe ku tashi.
Ga tafiyar 'yanci, tafiya ta
Ga tafiyar 'yanci, tafiya ta
gaskiya. Garba Umar 'yan Yobe muna ra'ayi.
Garba Umar 'yan Yobe muna ra'ayi.
Dan tsaba ita ce sanadin da.
Sanadin
zaki adawa kura yau ba
Zaki adawa kura yau ba garari.
Salama amana ce ta faɗa.
To, Jama'a,
Amana ce ta faɗa.
mu ƙyale masu raɗa.
Yau muna godiya ga Allah. Chairman, ina Injiniya Buba Galadima? In ana magana Yobe ai dole sai ka matso. Kai ma taɓa hannun mu ɗaga gabaki ɗaya. To chairman, ɗaga hannun ɗan takarar namu.
Mai ilimin Islama, kai ba ka ja da husuma. Mai gida ka fi su, kai ne ka zamo dodon su. Yau sana mai amana ce ta faɗa.
Yau sana mai amana ce ta
Kai ne mafita tafiyar yau za mu riƙe.
Yau sana mai amana ce ta
faɗa. Yan gama dole a ja a riƙe.
Yau sana mai
To jama'a, mun gama na To jama'a, saurara, don Allah gwamnoninmu su je su zauna, da duk wanda yake kan wannan podium ya sauka ya koma can. Kowa ya sauka, kowa ya sauka don Allah. Kowa ya bi gwamnonin nan ya tafi.
Ali da Sama'u na kira zuci da baki, duka mai bin ɗan
Gwamnoni.
Mai lantarki ke buƙata 'yan Gombe, NNPP ba za ta zo da asara ba.
Ina senators? Sanatoci su zo, kowa ya sauka da Allah. Duk wanda yake nan ya sauka saboda senators za su hau. Everybody should follow the governors, please. Yan security a sauka. Dole a sauka. Kaga, go and sit down. Go and sit down.
Maganin rowa, alkhairi gaban sharri, daji ba a makeji, sarki ba a ma dole, aljan maganin maye, dodo maganin yaro, sulhu maganin yaƙi, baban Isa hamshaki, baban Yusuf da ranar ka, ga baban Hamsa alkhairi, girma kau da kaskanci, birjik na gaban tari, baban Baffa gaishe ka.
Senators, senators.
Senators.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gudu Salamatu da Musa wani yara. Kashe gaban magautan nan dan ba za su kare bacci ba. Wani ake yi wa jajin ba su yayi ba.
Honorable Abdullahi mai masa tsoron giwa ya ji ai dole ne jikin gargajiya a shagunan dama. Kwankwaso mutum da kara dai Allah ya yi ya shara. Masu arzikin shanu ku sani dole ba su sha madara. Wallahi ko su da ya ƙone ba a madara gidan ka jagora.
NNPP senators, saboda muna da sanata uku sau shida. Ban sani ba duk in suna nan, kuma za mu kirawo su. Saboda haka wannan 'yan uwan namu, ku saurara, ina so in gaya muku cewa mun fahimci 'yan uwanmu da suke da lalura, mun gane masoya ne. Shi ne ya sa a cikin tsarinmu na kundi muka ware kowace ward za mu yi kwamiti na mutum 11. Saboda haka a cikin 11n nan, ɗaya shine sarki, a Kano muna cewa kimanin dagaci kenan, da wakilin jama'iyyarmu na NNPP, da ɗaya jama'iyya mai ƙwari a gurin. Za mu sa liman yana ciki ko fasto, ya danganta ga wanne guri ne. Duka wannan mun ɗauki wakilinku guda ɗaya. Saboda haka a kowace ward, ward 8,809, kuna da wakili. Wannan kwamiti shi za mu ringa aikowa da kuɗaɗe akai akai, kuna gyara wannan mazaɓa taku, ku gyara makarantu, ku gyara asibiti, ku gyara hanya. Kai, idan ma da mutanen da suke buƙatar taimako na gaggawa, za a iya taimaka musu a cikin wannan kuɗi. Daga gwamnatin tarayya za a kawo wannan tsari. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma muna tabbatar muku da cewar wannan aiki, wannan tafiya ta mutane ne wanda suke da wasu lalura. Duk da ne mun sani gwamnatocin Najeriya yau sun kawo kowa yana da ma lalura, ba mutum ɗaya da zai ce wai shi lafiyarsa kalau, daga mai hawan jini sai mai ciwon sukari sai da sauransu da sauransu. Wannan mutane, ku je ku yi ta addu'a Allah ya.